Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Don haka 'yan PDP bana ku kwantar da hankalin ku, kowa ba mu a kamfen. Kowa ya shiga fatin da duk hika so. Wanda duka faɗuwa Allah ɗebe mai albarka mai faɗi. Mun ci wuya, mun ga wani, mun ci wani, muna cikin cin wani. Saboda haka mun ba mu sake ce muku dole sai fati. Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi gare mu, ga ƙasar mu, ga addinin mu. Kuma wannan shine nasiha ta ban kwana. Insha Allah mu ma za mu tafi inda aka tura mu. Muna roƙon Allah ya tsarkake mana ayyukan mu, mu yi don Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tabbas maganan Sheikh Malam Bakar Gero gaskiya ne kan cewa lalle lalle yanzu ido kan mage ta waye game da abin da ya shafi tallata wani ɗan takara ko wata jam'iyya. Maganar gaskiya, ya kamata malamai su shiga taitayinsu, kuma kowa ya iya bakinsa, a dage da addu'a. Ba laifi ba ne a fito a ce in san samu ne a zaɓuwa ne saboda nagartanta, amma kar a ma mutane alizamta a mutane, saboda mun ga abin da ya biyo baya yanzu. Mutanen da muka zaɓa, muka sa su aka zaɓa, yau an waye gari yau sun zama abokan gabanmu, sun zama makiyanmu. To ko shakka babu wannan abin da Malam Abubakar Giro ya faɗa son samu da kowane malami ya zama shine ra'ayinsa, amma kuma ba dalili ba ne da zai sa kuma ya zama na in mun ga mutumin da yake mutumin banza ne, wanda yake makiyi ne, kuma ta bayyana a fili kowa ya san cewa mutum bai da nagarta, a fito kuma a hazzara mutane dangane da kar a zaɓe shi. Amma duk lokacin da wani ya bayyana a bisa yadda mutane suke ganin kirkinsa, to ya kamata gaskiya a ba su kowa ya abin da ya dace, kuma a ba mu Allah zaɓi. Kuma shawarar nake ƙara bayarwa shine duk wanda ya je zaɓe ko duk wanda ya je zai kada ƙuri'a ga duk ɗan takarar da zai kada, to ya ba ma Allah zaɓi. Ya Allah, ya yi addu'a, ya ce ya Allah, idan wannan ɗan takarar na shine alheri ga addini na da rayuwar baki ɗaya, ya Ubangiji ka tabbatar min da shi a matsayin shugaba. Idan ba shi ba ne, Allah ka san kowa ya kaza a mana mafi alheri. To in an yi hakan, Allah da za ka ga abin da zai bi baya. Kuma in son samu ne, idan ɗan takara ya bayyana, a yi istikhara ta fuskar neman zaɓi, cewa tsakanin wani da wani, Allah ban san waye nake ganin nagartacce ba, ya Ubangiji ka kinsa min nagartaccen cikin zuciyana. To wallahi idan mutum ya haka ya addu'a, to ko shakka babu za a samu nasara. In 'yan Najeriya sun yi istikhara, kamata ya malamai da dama a fito a ba da fatawa dangane da wannan istikharan, domin ganin an samu shugabanni na gari, kuma an samu waɗanda za su ji tausayin mu, kuma muna son su suna son mu, muna kishin su suna kishin mu. Wannan shine abin da ya kamaci kowane ɗan Najeriya.
Imam masallacin Apo da ke Abuja, Sheikh Dr. Nuru Muhammad Khalid, shi ma aka dakatar da shi daga yin huɗuba ko kuma jagoranta sallah a masallacin Afo saboda ya yi magana akan rashin tsaro a Najeriya. To menene makomar bayan waɗanda suke yawan maganganu a kafafen sada zumunta ko kafafen labarai a Najeriya? Shin za a zauna kenan ba mafaɗa gaskiya kuma ba wanda za su ringa kwaɓa?
To abin da zan gaya maka wannan shine, in ba ku manta ba, na sha yin wannan maganar kan cewar wato ban taɓa ganin gwamnati a Najeriya da ba ta wato girmama kundin tsari na dimokuraɗiyya ba irin wannan gwamnatin ta APC ko gwamnatin shugaba Buhari. A lokacin da gwamnatin shugaba Buhari take, lokacin da Buhari jam'iyyarsa suke neman shugabancin ƙasar nan, babu irin kalamai da ba su sun yi ba a kan gwamnatin da take ci ta wancan lokacin, na ɓatanci da na ƙazafi da na sharri da na ba abin da ba a fito an yi ba. Sannan babu wani mambari na sallar juma'a da ba a hau an yi la'anta an yi tsinuwa ga gwamnatin ta gabata ba, babu shi a dai Najeriya, arewacin Najeriya musamman. Amma yanzu a tsarin su gwamnatin, wannan gwamnatin shine su ba su yadda a yi magana a kan abu na rashin kyautawa da suka yi ba, ko gazawa da suka yi ba, ko abu na rashin wato cikin abu da suka yi na shirme ba za su yadda wai a faɗa cewa abu kaza kuskure ne ba. Ba magana tunzura 'yan ƙasa. Duk mutumin da ba zai yarda da tsari ba, to kada ya shiga cikinsa. Idan za ka shigo cikin demokuraɗiyya, dole ne ka yarda cewar za a fito a ƙalubalance ka.
Za a zo a faɗi abin da ya kai na kyau, za a faɗi wanda baka yi daidai ba, za kuma fito a baka shawara. So da haka idan har ba za ka yarda da wannan tsarin ba, to bai kamata ka shiga cikin dimokuraɗiyya ba.
To me yasa ba a ba da shawara ba maimakon a ce
To ai shawara ake bayarwa. Yanzu taron da muka shirya, za mu zo mu tattauna shawara a tsakaninmu al'umma, mu ga taya za mu al'umma mu ba da gudunmuwa wajen kan tsaro. An turo 'yan daba, an ba su kuɗi, sun zo sun tarwatsa taro.
Kuma shawara za ku bayar?
Tattaunawa ma za mu yi ai. Masana muka ɗebo, mu zauna mu tattauna, mu ga cewa mu a matsayin mu na al'umma ya za mu ba da tamu gudunmuwar wajen kawo ƙarshen tsaron nan. Yanzu shi wannan Dr. Sheikh Nuru Khalid magana ce faɗa kan tsaron nan, ana kashe mutane. Kowa ya san gwamnatocin Najeriya ba wannan bai dame su ba. Duk yadda ka kai da son ka kare gwamnatin Najeriya, kai ka san wannan kashe-kashen bai dame su ba. Yanzu abin da ya dame su magana tsaro. Yanzu ka duba maslahar da suka kawo kansu da suka zo zaɓe na shugabancin jam'iyya. Saboda me? Saboda zaɓe suke so kurin su ci su maye gurbin gwamnati, a ce su suke cikin gwamnati. Ka ga yadda suka mai da hankalinsu kai tsaye kan maganar siyasa da zaɓe. Kalli yanzu kewaye kewayen da suke ta yi duk akan maganar zaɓe. Su mai da hankali irin wannan na wata guda akan harkar tsaron, ka ga yadda za a iya samu magana maslahar tsaron. Amma ba a gaban su ke ba. To dan ya ba da shawara shi ne za a zo a ce
Kalaman nasa ba tunziri a ciki, tunda ya ce fa kar a fita zaɓe.
A to me amfanin zaɓen mutumin da ba zai tare maka abin da ya dame ka ba? Me amfanin ka je ka yi zaɓe, zaɓen da ba zai amfana maka ba a rayuwarka? Ba zai, tunda dai farko ɗan ƙasa ba abin da ɗan ƙasa yake so irin tsaron ransa da lafiyarsa da walwalarsa. Ka fahimci abin da ke nufi? Yanzu bari in baka misali. Abuja zan tafi yau, amma haka na haƙura dole saboda ina son zan je Abuja yau, zan je Zaria, amma sai dai in je Zaria da safe, in je in yi abin da zan a Zaria, in sake dawowa Kano, sannan gobe in hau jirgi in tafi Abuja. Saboda kawai da duk wanda ya san da cewa ke dan Allah dan Annabi ka daina bin titi akan hanya, ka daina bin kan titin nan, dan Allah ka daina bin kan titin nan. To yanzu dan Allah dan Annabi, me amfanin zaɓen gwamnatin da ba za ta bani tsaron da zan iya tafiya daga Kano zuwa Abuja ba? Ina amfanin wannan gwamnatin? Me amfanin ta?
Kamar kana maimaita abin da ya faɗa ne shi ne.
Abin da ya faɗa ni gaskiya ne, ina goyon bayansa kuma akan gaskiya faɗa, kuma ina goyon bayansa har gobe, akan goyon bayansa nake akan abin da ya faɗa. Babu hikima akan zaɓar shugabannin da ba za su tsaya su kare al'umma, su kare mutuncin al'umma ba.
Dakatar da shi akwai sa hannun gwamnati ko dai su?
Ko ma su waye suka dakatar da shi, azzalumai ne. Ko su waye su, ko su waye su suka wannan, azzalumai ne su. Hudubobi nawa aka yi a wa'annan masallatan da ake faɗe, aka dinga alƙunutu ma akan wasu gwamnatin da suka gabata a baya? Sai saboda son zuciya, saboda son zuciya, saboda ana kallon kawai dan arewa ne, sai a ce shi ba za a gaya ma gaskiya ba. Me shi bai faɗa ba akan gwamnatin da suka gabata, sai a ce shi ba za a gaya masa gaskiya ba? To in haka muka ce za mu yi, to za mu dawwama a cikin wannan matsala ta rashin tsaro da saboda munafunci da muka sa a gaban mu. Kuma wannan hana shi limanci a masallaci da sallah ba zai hana Malam Nuru Khalid magana ba da karatu ba. Zai yi karatu, zai fatawa, zai ba da karatu, ko mutane za su saurare shi. Kuma su wanda suke cewa sun dakatar da shi din ba su kai shi karbuwa a gurin mutane ba. Yadda mutane suke jin magana, suke girmama maganarsa, ba su jin magana waɗanda suka dakatar da shi din da suke cewa a hana shi.
Kan ba ganin kamar akwai
Kuma shi, barin faɗa maka, shi bai fara yin wannan wa'azin yana yin magana tsakanin Allah ba sai da ya san me zai same shi, ya san haka za ta same shi, ya san haka abu ne fa haka ma zai same shi. Saboda malami ne shi, yana da tarihin me ya samu su Imamu na Malik, abubuwan da aka yi musu akan hanyar Allah, akan suna faɗar gaskiya. Saboda haka shi ma ya san akan turbas yake, shi ma ya san haka za ta zo ta same shi. Kuma wannan ba ta hana wa'ancan su faɗa ba, shi ma ba ta hana shi ci gaba da faɗa ba, kamar yadda ba ta hana mu ci gaba da faɗa abin da muke ba, da kama mu da harasin ɗinmu da ake a tattare lambobin wayar mu duk lokacin da muke waya, ana rakodin wayar mu, ana ana waya, ana waya. Amma ga ɗan ta'adda ya kama mutane, yana ciniki da iyalin mutane, shi ba a je ana tattara lissa, ana tattara bayanan wayarsa ba, a je a tiresin a inda yake ba. Sai mu da muke magana akan a gyara ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya, mu ake bi ake tattara bai ake diddigin mu, ana bin bayanan wayoyin mu da muke yi da mutane.
To ko kuma su ba su da layukan su, ba su da rijista?
Ba wata magana ba su da risa, ba a damu da su ba ne kawai. Duk abin da ka ga, barin baka misali, ita wannan gwamnatin a yanda tsarin ta yake, in ka ga ta mai da hankali akan al'amari, to abu ne da ya taso zai yakuci ko zai yafice wani abu daga ɓangaren ikonta a matsayin gwamnati, to shine za ta mai da hankali a kansa.
Kamar me?
Misali yanzu kamar 'yan IPOB da suke ta rigima cewa a raba Najeriya su su ƙasar su, ai kaga yadda suke diran musu, ko ba ga yadda suke diran musu ba?
Amma wannan da ya ce talakawa ake kashewa kurin wanda ba su da yanda za su yi, an hana musu noma, an hana musu neman abinci, an ƙwace musu dabbobinsu, sun yi noma an zo an sa sun tattara noman gaba ɗaya abincinsu an kwashe, an ƙone musu rumbuna. So da an san ba abin da za su iya yi, tunda shi mutumin arewa a tunaninsa idan ɗan arewa ɗan uwansa ne shugaban ƙasa, shi kenan komai nasa daidai ne. So da haka shi sa ake musu duk abin da ake musu, kuma ba abin da za a yi akan abin da ake musu.
Ɗan Sadau, tsohon sanata na Zamfara da yana cikin shine ko shugaban kwamitin, ya kare kansa cewa duk waɗannan abubuwa da ya faɗa sanannen abu ne wanda dama ana yin su, amma maimaita su ma kuma haɗari ne.
Wannan zancen banza ne da ya faɗa. In ya ci abubuwa ne ake yin su an faɗe su, da aka faɗe su an daina yin su? Ina so a'a, da ya faɗe su an daina yi, da aka faɗa an daina yi. Ta wani limamin Kano ne ai aka yi masa magana ta huɗu ba da yake yawan maimaita, yace abin da nake faɗi a cikin huɗuban nan na maganan mutane su tsaya kar su ci abin ba halaliyar su ba, su sani cewar halak sai an yi hisabi a kanta, haram iƙabi ne akan azaba ce akan abu na haramun. Ice mutanen sun tashi da kan wannan abin? Ba su tashi ba, da ba zan daina wa'azi akan ina faɗa musu tashi da kai ba. Su da tun da gwamnati bata ba mutane tsaro ba, ba yadda za a yi mu daina mata magana akan bata ba mutane tsaro ba.
Amma wasu za su yi mamaki su ce da Comrade Nastura Ashir cikakken ɗan magoyan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne.
A ni gaskiya nake goyon baya.
Kullum har yanzu kai ɗan jam'iyyar APC ne.
Ni gaskiya nake goyon baya. Ka gane ko? Gaskiya nake tsayawa. Ka gane ko? Ko a yanzu idan na ga wani ya ta san masa zai masa rashin adalci, sai na tsaya na tare masa.
Wani irin rashin adalci?
Idan na ga wani zai masa rashin adalci, yanzu misali lokacin na ga abubuwan da ake yi a ƙasar nan, an tawo da gwamnati nan akan abubuwan da yake ba na gaskiya ba, ai kaga na fito ne magana akan abubuwan cewar son zuciya ne ake so a kawo. Ni gaskiya nake tsayawa. In ka ga ina faɗa na akan adalci, akan abin da na ga an cutar da wani ko a cutar da wani, a kansa zan tsaya, shi a kansa nake rigima. Ba ruwana da maganar jam'iyya. Kuma ko zaɓe da ka ji na magana kullum cewa nake mutane su dubi mutanen kirki su zaɓa ba jam'iyya ba. Su nemi mutanen kirki su zaɓe su ba jam'iyya ba. Ni a tsari na kenan. Saboda haka wannan abu da suka yi Malam Nura Khalil ba komai ba ne illa tabbatar da cewar yana kan abu na gaskiya, akan gaskiya yake, kuma yana kan tafarki na gaskiya na gaya wa mutane gaskiya da kuma gaya wa shugabanni gaskiya, wanda dama ba kowa ne zai iya duban masu mulki ya faɗa musu gaskiya ba. Saboda haka muna tare da shi a malamai da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da saguwar al'umma. Ba kowa ne Allah ya bashi ƙarfin ran da zai iya duban masu mulki ya gaya musu kuskuren su ba. To shi yana cikin wanda Allah ya zaɓa ya bashi wannan hama. Saboda haka muna goyon bayan sa.
Akwai 2014 kafin shi Buhari ya mulki, a yan ga waɗanda a yanzu watakila suna riƙe da mukamin siyasa kuma malamai ne, su ma sun hau mumbari suna ta gaya shugaba Jonathan kuskurensa a wancan lokacin. Kuma a yanzu an ga sun shigo, wata har da ɗaya daga cikin da aka gani ta kuka a wancan lokacin.
To wasu wani nan akwai wanda malamai ne, akwai wanda masu karatu ne, ba malamai ba ne, masu kurin karatu ne, saboda babu ihlasi na addinin a tare da su. Saboda haka ba zan ɓata kan lokacin mu akan su ba. Kuma wannan zamanin da muke kai zamani na 'yan duniya, dama komai mai iya faruwa ne, komai mai iya faruwa ne. Za ka yi ta ganin mutum ka ga cewar kamar ya tsaya akan wani tafarki da yake na gaskiya, a da yana ga cewa a dama yana son yi wa kan hanyar maɓulla ne kawai, yana neman ya bulle ne. To ya samu ya bulle, tunda ya bulle ko kenan babin da ya dame shi.
Tun da dai matsala ce ta tsaro da muke tattaunawa, kafin ku fara bugo waya masu kallon mu, za mu je kan makomar arewacin Najeriya a zaɓen shekarar 2023 da yake kara gabatowa, a daidai lokacin da kuma ma hankulan al'umma ne suka karkata gan a tsare musu rayukansu da dukiyarsu. Muka tambayi Comrade, a yanzu kana da ɗan takara ne na shugaban ƙasa a ranka wanda ke jin cewa ya kamata jama'ar Najeriya su fito su raja a kansa, ko da baka bayyana sunansa ba, ka bayyana siffofinsa?
To a halin yanzu ake ciki mutane sun fito dai tukunna, ana kallon wasu a wasu jam'iyyun ma ba su gama fitowa ma, ba su ma fara sai da 'yan takara ba. Amma ni abin da ke ga al'umma shine matsalar mu ta Najeriya ba matsala ce ta ofishin shugaban ƙasa kurin ba. Muna da matsala da ofishin shugaban ƙasa, muna da matsala a 'yan wakilcinmu na tarayyar majalisar tarayya ta sanatoci da ta dattijai da ta wakilai, muna da matsala gwamnoni, sannan muna da matsala a majalisunmu a jihohi. So da haka mutane ba wai idan mu mai koma da shi kurin kan ofishin shugaban ƙasa mu kalli kamar a nan ne kawai matsalar mu take ba, a'a, sai mun buɗa Mun kalli cewar duk waɗannan matakai muna buƙatar mutanen kirki a wannan gurare. Don haka nake gaya mutane cewar yanzu misali.
Shi yasa Allah duk inda zaki ji an kawo maganan imani sai an hada da aiki. To wasu zaki same su, su a tunaninsu wai babu maganan aiki sai dai imani. Shine zaki ga mutum musulmi ne amma bai bin dokar Allah kuma yana fata ya shiga aljanna, ina aiki? Musulmi ne baya sallah, musulmi ne baya kiyaye dokokin azumi, musulmi ne gaba ɗaya dokokin Allah ya watsi da su, ina aiki? Ga imani amma babu aiki. To duk yadda za a samu matsala, duk mutumin da zai zamanto ya yi imani babu aiki, kamar yadda yake cewa qul amantu billahi summa istaqim, ko a wancan hadisin, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka tsaye akan imanin. Mutum ba zai ce kadai ya yi imani da domin wannan aikin shi zai gaskata gaskiyan imaninki. Domin yanzu mutumin da ya ce ya yi imani sai aka ga baya sallah, wannan rashin sallah ya nuna cewa bai yarda da abin da ya yi imani da shi ba. Ko kuma aka ga cewa yana azumin amma bai kiyaye dokokin azumin, wannan yake nuna cewa imanin ragagge ne cikin abin da Allah yake buƙata a imanin. Sannan wannan imanin yana karuwa yana raguwa. Ya ake imani yana karuwa? Kamar yadda zaki ga cewa zaki ga abubuwa na rayuwa akwai abin da yana karuwa, zaki ga yana raguwa. To shi ma imani haka yake. Imaninki yana karuwa ne da biyayya, da yi ma Allah biyayya, yana raguwa da saban Allah. Shi yasa duk lokacin da mutum ya saba ma Allah to sai ya ga canji ta fuskan gurbin da zai bari ta fuskan aikata aikin alheri. Domin idan mutum na aikata aikin alheri ya bari, to sharri zai maye gurbin wajen. Yanzu mutum na zuwa wajen wa'azi sai ya daina zuwa, to ƙarshe za a gan shi a gidan ƙwallo. Yanzu gidan ƙwallo ya maye gurbin wajen wa'azi, kaga imani ya ragu. To lokacin da kuma mutum ya bai aikata sharri, to sai alheri ya maye gurbin wajen. To duk lokacin da mutum kika ga kina aikata alheri kin zo kin daina, to alama ne da yake nuna imanin ki ya ragu. Kina karatun Qur'ani kika daina, imani ya ragu. Kina zuwa makaranta kika daina, imani ya ragu. Kina sallah nafilfili kika daina, imani ya ragu. Kina azumin nafila kika daina, kina qiyamul layli kika daina, kina sadaka kika daina, alama da yake nuna imani ya ragu. Yanzu kuma sai yadda hali yayi. Kuma bari ki jin gaya miki wani abu, duk lokacin da mutum ke aikata wani aikin alheri ya ga ya daina yi, to alama ne da yake nuna Allah yana so ya haramta maka samun rahamarsa. Kika ga kina zuwa wajen tafsiri kika daina, alama ne da yake nuna yanzu fa Allah so yake hana miki rahamarsa. Kina sallah akan lokaci kika zo kika lalace, alama ne da yake nuna Allah yana so ya haramta miki rahamarsa. Kina karatun Qur'ani kika daina, alama ce da yake nuna cewa Allah so yake bye bye da ke, yanzu so yake kore ki daga kofarsa, kin koma ƙofar shedan. Amma daga ran da aka ce ga alheri da ba kya yi yanzu kina yi, to alama ne da yake nuna imani ya gyaru. Ba kya sallan dare kika kama, ba kya karatun Qur'ani kika kama, ba kya nafilfili kika kama, ba kya sadaka kika kama yi, wannan alama ne da yake nuna cewa imanin ki yanzu ya karu. To shi yasa ki riƙa noticing a wani lokaci zaki ga cewa akwai abin da kike na da'a yanzu kin lalace. To daga wannan lalacewan da kike, to ki tuhuma kanki, akwai zunubin da kika yi Allah ya haramta miki wannan abin. Domin wani malami yana cewa Allah yakan haramta ma mutum qiyamul laili saboda wani zunubi da ya aikata, sai ya hana ka tashi. In Allah ya ga dama sai ya haramta maka samun sallah asuba dan ya hukunta ka kan wani zunubi da kai, ka rasa alherin sati ɗaya na sallah asuba kana ta bacci. Yanzu ba an shigo azumi ba, akwai wanda in Allah ya ga dama sai ya haramta mashi qiyamul lailin, sai ya haramta maka gaba ɗaya ka ji baka sanyi. Alama ne da yake nuna ma ba ma a zaɓe ka ba, saboda ka nuna iskanci da tsigiranci ga Ubangijinka. To sai Allah ya hana ka duk abin da zaka samu rahamarsa, ba za ki samu ba. Kuma idan aka hana kan ko so ake ka mutu akai, da zaran ka mutu akai to shikenan magana ya kare. Allah kar ka hana mana samun rahamarka, Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu. To saboda haka ya kamata ki riƙa dubawa a rayuwarki, a cikin alheranki me ya ƙaru me ya ragu, me ya ƙaru me ya ragu. Za ki ga cewa kaza ya ƙaru cikin aikin alheri, kaza ya ragu. To abin da ya ƙaru nan cikin aikin alheri, to yanzu kin samu rahama ce daga Allah. Abin da ya ƙaru cikin aikin alheri, abin da ya ragu cikin aikin alheri, to yana nuna cewa fa akwai matsala, akwai matsala. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Shi yasa ya ce Tajri min tahti al-anhar, za a kai mutane aljanna wanda korame ke gudana a ƙarƙashin ta. Inna Allaha yaf'alu ma yurid. Allah yana aikata abin da ya ga dama.